أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 7 da watan Jumadal Ula, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, wanda ya dace da 21 da watan 11 watan Nuwamba miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane yammacin wannan wuni a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 80 daidai a cikin jerin karatutukanmu na sati, wanda kuma muna nan a cikin wannan sura ta Baqara. Muna cikin suratul Baqara, muna akan aya ta 275, wanda yau darasi ne na huɗu da za mu yi a cikin wannan ayar. Muna fata wa Allah subhanahu wataala abinda muke karantawa na Alqur'ani, Allah ya sanya wannan abun ya cece mu baki ɗaya a ranar tashin alkiyama. Kurakurai kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassali da sunayen Allah tsarkaka, bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna. Ƴan uwa suke tabarin addu'a, Allah ka san buƙatar kowa, ba wanda ke biyan bukatu sai kai. Allah muna kai kuka zuwa gare ka tare da kankantar da kanmu gare ka. Allah kai ne ka san buƙata da damuwar kowa, Allah ka biya masa. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Arama mu ƙara maimaita farkon ayar ta 275 sai mu dora akan inda muka tsaya. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Lalle wa'inda suke cin dukiyar riba, suke ta'ammali, suke karɓa ta dukiyar riba a cikin harka ta kasuwanci na yau da gobe, Allah ce la yaqumuna, idan suka mutu a wannan halin ba su tuba ma Allah subhanahu wataala ba, idan aka tashi alkiyama Allah ce ba za su tashi ba daga kaburransu, Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar wanda shedan ya shafa da hanya ta hanyar rashin lafiya na hauka. Za su tashi suna masu rashin lafiya, ka gansu kana cewa mahaukata ne, kamar wanda shedan ya shafa da cuta ta farfadiya ko ta hauka a duniya. Wannan shine za a halin da za su tashi ciki, suna tafi suna maye, suna tangadi, suna cikin wani hali na rashin kan kallo a cikin wannan halin. Sai Allah ce dalili zalika bi annahum qalu, dalilin da yasa suka tashi alkiyama suna cikin wannan halin saboda su sun fada, suka ce innamal bai'u mithlu riba, wai a cewar su a nasu tunanin kasuwanci saye da sayarwa ma ai kamar riba ne. Don duk abin da ake duba ma a cikin kasuwanci shine riba. Kasuwanci buƙatar kowane dan kasuwa mai saye da sayarwa shine ya samu riba a ciki, kuma babu laihi ai a samu ribar ko. Sai Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, sai Allah ya halatta yin saye da sayarwa, ka saye ka sayar ka ci riba, babu laihi. Amma wa harrama riba, Ubangiji ya taka wa ta'ammuli da dukiyar riba a birki, Allah ya haranta cin dukiyar riba. Allah subhanahu wataala ya haranta, daka ba wanda ya isa ya zo ya sauya wa abun suna da sunan fa'ida ko manfa, dai da su suke kiranta, ana kiranta da hurare daban-daban da sunaye daban-daban, musamman ma a cikin bankuna ana cewa fa'ida ko manfa. Duk wannan abun riba ce. Duk abunda zai jayo mutun yayi ta'ammali da riba ko kuma nau'i nata, wannan musiba ce kuma Allah ya haranta sa. To za mu tashi fadar Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatu.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Bi ma'ana me ake nihi da mau'izatun min rabbih? Ay nahyullahi subhanahu wata'ala anir riba. Duk wanda Umar ya samu bayanin cewa Allah ya haranta, ya hana a ci dukiyar riba, shine ma'anar faman ja'ahu mau'izatun min rabbih. Domin wa'azi malamai da annabawa, ko ce annaba da malamai, suna isar da sako ne na Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ya shar'anta shi suke wa bayin Allah bayani, haka ne? To lokacin da Allah subhanahu wataala ya saka da wannan ayar, ai ayo mutane bayani tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani zamani da ya zo face ko da yaushe ana karantar da mutane cewa cin dukiyar riba haramun ne, ta'ammuli da riba haramun ne. Sai Allah ce to duk wanda wannan karatun ya isar masa cewa Allah ya hana a ci dukiyar riba, fantaha, sai kuma ya hanu akan abun da yake aikatawa na ta'ammuli da dukiyar riba, da yana yi sai kuma yanzu ya bar ta'ammuli da dukiyar ribar, da yana ci amma yanzu sai ya daina, ya tsawatar akan abun da ya tsorata game da abun da yake aikatawa na cin dukiyar ribar. Allah ce falahu ma salafa, to abun da ya riga ya gabatar a rayuwa, ai abun da ya gabatar na mu'amala na baya can da ya ci dukiyar riba, anyi anyi anyi, to Allah ce falahu ma salafa, wannan abun da ya aikata, Allah ya ce falahu ma salafa, wannan abun ya riga ya gabata, abun ya riga ya ci burus. Allah baya dubin akan abun da mutun ya aikata. Idan mutun yayi laifi a shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya tuba da wannan laifin da ya aikata, to Allah subhanahu wataala yana karkare masa shi. Amma buƙatuwar da ake son ake yi da ita shine in zaka tuba kai tuba mai kyau. Ba dan Annabi Adam da baya yin laifi, amma abin da ake da buƙata in kai laifin ka gano kuskurenka, to shine ka ciratu da dukkanin wani laifi. Kisa ai ko cikin Ahdari malam ya yi mana bayanin cewa ana buƙatar mutun ya tuba, wa yatuba ila Allah subhanahu qabla an yaskhata alayhi.
Ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala tun gabanin Allah bai yi hushi da kai ba. Mutun ya tuba zuwa ga Allah tun gabanin Allah bai yi hushi da shi ba. Hushin Allah subhanahu wataala na daga cikin abun da ke zartarwa mutum azabar Allah a gobe alkiyama. Idan har Allah na hushi da mutum a duniya, to in aka tashi alkiyama ba shakka zai shiga cikin azabar Allah subhanahu wataala. To malai ke cewa da haka mutun yayi gaugawa, duk wanda yake abun da yake ba na daidai ba, abun da Allah ya hana, sai ka ji abun baya da kyawu, to malai ce ka tuba. Shine sai ka ya jero mana sharuɗan tuba, ya ce wa shurutut tawbati ko annadamu ala ma fata, yin nadama akan abun da ya riga ya shuɗe. Duk abun da ka aikata na saban Allah, to lokacin da ka ji an ce wannan abun baya da kyawu, a matsayinka na musulmi ko a matsayinki na musulma, buƙata ɗai ake da ita shine ki nadama, ki da na sani dan me kike wannan abu. Daga lokacin da mutum yake sabon Allah sai ya ce ya tuba, amma a zuciyarsa ba nadama ta nuna cewa ya tuba, to da saura har yanzu bai yi abin da ake da buƙata ba. Ana son ka rena kanka, ka ji ba daɗi a zuciyarka, ka kyamaci kanka akan wannan aikin da ka aikata, kai nadama dan me zaka aikata wannan abun. Sai ce wanniyatu alla ya'uda ila dhanbin, wanniyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umri. Kai niyya, ka daura damara cewa nan gaba cikin sauran rayuwarka makamancin wannan laifin ba za ka sake aikata shi ba har abada, sai dai a tabi wani na gaba, amma irinsa ne ba za ka yi ba. Domin ka tuba zuwa ga abu ka san kuskure ne kuma ka ƙara dawowa a kansa, sifa ce ta munafikai. Mutun ya tuba, yana yin abu ya tuba kuma ya dawo ya tuba, ya dawo ya tuba, ya dawo ya tuba. To Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ba zai shirye, Allah ba zai gafarta musu ba. Zaka yi laifi ka roki Allah ya gafarta maka, kuma ka dawo gobe ka sake irin yin sa, ka roki Allah ya gafarta maka, jibi ka dawo ka sake irin sa, ka doki hanya ta munafiki. Allah ya kare mu. Abinda ake da buƙata shine in ka tuba, to wannan laifin kuma ya zamanto yaran tarihi, sai dai a doki wani laifi, saboda baka iya hana kanka yin laifi. Ba wanda ya sai hana kansa yin laifi, sai ka dage da addu'a Allah subhanahu wataala ya taimake ka akan nisantar fi'lul munkarat ko tarkul munkarat. Ka dinga roƙon Allah ya taimake ka akan kamar duk abin da yake abun kyama. Ka dage wa yi ma kanka addu'a na Allah ya taimake ka ka nisanci wannan abun. Bale ce to abin da ya saura na shekaru a rayuwarka nan gaba, to kar ka kuskura ka kai niyyar ba za ka sake yin sa ba. In kana mutalabbisan biha, in ya kasance mai cuɗanya da wannan sabon. Sai ke cewa to kuma in abin ya shafi dan annabi Adam wanda ka zalunta, to akwai buƙatar ka je ka mayar masa da abin da ka zalunce sa akai, ko kuma ka neme sa afuwa, kai masa bayani. So da yawa mutane in ba irin okazon kin sallah ba, in ka cuce mutum, in ka zo zaka nemi afuwa, to kai masa bayanin irin abin da kai masa. Wani ga irin abin da ni na buƙatar ka yafe min. Ina fatar mun fahimta. Amma irin okazon kin sallah wannan, wani to ayahe mu, Allah ya shahi masa wannan, duka Allah na yafewa. Amma in ba nan ba ne, to a kauli mafi rinjaye na malamai, ka fito kai mutum bayani, saboda bai san abin da ka shuka ba, sai ka neme sa afuwa. To Allah subhanahu wataala ke cewa fantaha, sai ya hanu game da aikata abin da yake na saban Allah subhanahu wataala. Allah ce falahu ma salafa, wannan abin da ya gabatar a shari'ar Allah ba a bincike, an wuce sa. Idan mutum yayi kafirci sai ya tuba ma Allah subhanahu wataala, to wannan musulunci yana goge wancan abu. Haka Allah ya ce innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Allah ce inda idan kana karatu kaga harafin inna ya zo, to ka sa abun babu kwankwanto da shakka a cikin sa. Allah ce tabbas alhasanat, kyakkyawan ayyuka nagartattu. In aka ce alhasanat, shi dukkanin dangin abin da Allah yake so. Duk wani abu da Allah yake so sunan shi alhasanat. Duk wani abu da Allah ya rake sunan shi alhasanat. To yin wannan abun, Allah ce yuzhibna sayyi'at, ayyamhu sayyi'at, yana goge abun da ka aikata na mummuna a baya. Da haka idan mutum yayi laifi a baya sai ya tuba ma Allah subhanahu wataala, to Allah yana gafarta masa bisa abin da ya aikata. Idan kana son ka fahimci wannan, bibi hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Annabin Allah ya ba mu labarin a zamanin Banu Isra'il, A zamanin Banu Isra'il an yi wani mutum wanda yake mai saban Allah ne, shi zina ta zamanto riga gare sa, har kowane mutum ya san wane mazinaci ne, an ba sa lamba da shaidar ya kware kuma ya iya kuma ya samu digiri a cikin ɓangaren zina. Wata rana zai yi zina da wata mace, buƙata ta kama ta, ta zo sai take masa nasiha, tace masa wane ka ji tsoron Allah, ka liƙe koko? Yace duka ya liƙe. Tana kuka, ya ce ba tilasta ki ne ba, biya ne kuɗi na na sanya, kuɗi na na sanya, haka in bai miki saki mai da kuɗi na sai ki tafi, kai ba wata matsala bace. Tace a tunani take wai shin ya liƙe kofofi? Yace duka wata kowace ƙofa ya liƙe. Tace masa abin da take kuka akan sa shine akwai ƙofa ɗaya wanda bai liƙe ba kuma zai liƙe ta ba har abada. Wannan ƙofar bai liƙe ta ba kuma ba zai iya liƙe wannan ƙofar ba har abada. Sai tace da shi, sai ce da ita wace ƙofa ce? Tace ƙofar da Allah yake gani na ni da kai, wannan ƙofar baka liƙe ta ba kuma ba za ka iya liƙe ta ba har abada. Wannan nasihar ta yi masa cewa Allah yana ganin sa yana yin wannan sabon Allah, sai imani ya kama sa, sai ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, sai ya bar zina. Yana barin a cikin wannan daren kuma sai Allah ya masa rasuwa. Aka taso da safe sai aka tarar Allah ya turo mala'ika ya rubuta wani Allah ya gafarta masa kuma an bashi aljanna. Allah ya gafarta masa kuma an bashi aljanna saboda tuban da yayi da niyya ta kirki yayi, yayi ne da ikhlasi, yayi dibi girman Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamai suke cewa a duk lokacin da kake saban Allah subhanahu wataala, to ka dinga hararo girman wanda kake saba ma. Idan kana son al'amarin ya takaita akan ka, ka ji saukin tuba, ka ji samu hanya mafi sauƙi wajen ka daina saban, shine ka dibi girman wanda kake saba ma. Domin galiban masu saban Allah subhanahu wataala ba san girman Allah subhanahu wataala ba ne. Hadisi na biyu min babil istidlal, hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabin Allah yake ba da labari har yau a Banu Isra'il an samu wanda ya kashe mutum 100 ba ɗaya, mutum 99. Sai Allah ya sanya masa shari'a a zuciya, Allah ya sanya masa son ya shiryu, ya bar abin da yake yi. Sai ya tambaye mutanen garin su dan Allah a nuna masa malami, fadallahum ala abidin, sai suka nuna shi akan wani mai ƙoƙarin ibada, shi bai karatu ba amma akwai yawan ibada gare sa. A san arama akwai irin wayannan mutane, bai yi dogon karatu ba amma ibada, azumin Litinin da Alhamis baya barin sa, qiyamul layli baya gajiya, nafilfilu in ka taba ka tsammani Annabi Ayyuba ne wajen nafilfilu, yawan nafila Allah ya taimake sa. Amma dai babin karatu to wannan baya da ƙoƙari, bai san komai ba ciki. Sai ya zo ya masa fatawa, ya ce malam kaji abin da ke faruwa, ni na kashe mutum ɗaya bayan ɗaya har mutum 99, kuma jama'a kun san laifin kashe zub da jini, kashe mutum. Annabin Allah ya yake yana cewa duniyar nan gaba ɗaya ta tarwatse, duniya ta wace, komai nata ya gurbace, shine mafi soyuwa da Allah subhanahu wataala bisa da azubdaran musulmi guda a doron ƙasa. Duk duniya Allah ya amince ya yarda komi ya lalace ya ruguje baki ɗaya. Ya ga ce komi, duk wani abu da yake doron ƙasa ya shiga cikin komi ya lalace, shine mafi sauƙi wajen Allah subhanahu wataala bisa da azub da jinin musulmi guda ɗaya. Yace malam ni ga abin da na aikata na laifi, yanzu in na tuba Allah zai yafe min? Sai ce masa ina kai yanzu ka kalle ka kai kashe mutum 100 ba ɗaya kuma ka je Allah ya gafarta maka? Ai babban laifi ne wajen Allah kashe rai, tun ba shari'ar Annabi fa, tun a can baya babban laifi ne, daga kana mutuwa jahannama zaka. Sai ce to ai in dai kuma zai ce huta, to me na abarsa kawai, sai ya kashe sa shi ma. Fa kammala bihi almi'a, sai cike da shi da 100 sai kashe sa. Ana nan bayan kwana bi sai yana buƙatar ya musulunta. Wannan abun da yake na ta'addanci, zub da jinin musulmi bai kamata ba, zub da jinin bayan Allah. Sai ya je yana buƙatar ya musulunta, ya shiryu. Sai ce jama'a a nuna min malami abin da ake cewa malami, a nuna min abin da ake cewa malami. Sai suka zo suka nuna masa malami, ya zo ya masa tambaya, kaji kaji abin da ya faru, shin idan na tuba Allah zai yafe min? Yace ai kware da gaske, ba abin da ke sha mukewa tsakanin bawar Allah da gafarar Allah sai abu guda biyu, shine mutuwa ta riski mutum ko.
Ko ka mutu ba, in kaga mala'ikan mutuwa, Allah ba zai yafe maka ba. Idan mutum yana laifi ko ya tuba, a lokacin da ya ga mala'ikan mutuwa ya ce ni na tuba, to Allah ba zai yafe masa ba. Da ana yafe mutum ko, wallahi alazim, da tuni Fir'auna ya shiga aljanna. Dan kafin ya mutu, lokacin da ya ga mutuwa sai da ya tuba. Ba haka ba ne? Falamma adrakahu al-gharq qala inni tubtu al-an. Yace inni tubtu al-an, ya ce ni na tuba, ya ce ni na tuba. Kuma ta da jawaye shi wa ana minal muslimin faci, ina cikin na miƙa wuya, na yarda Allah shine abin bauta. Lokaci na biyu da Allah bai karɓar tuba mutum ko ya tuba shine lokacin da rana ta fito daga yamma. Idan aka wayi gari rana ta fito daga yamma, mutum ya tuba, Allah bai karɓar tubansa. Daga ce masa yayi gaugawan ya tuba, Allah ya zai yafe masa. Yace to malam, ka zama shaida, abin da nake yi na tuba, kuma Allah shi ya yafe mini har a zuciya. Sai malam to bari in baka shawara. Yace nan garin gari ne wanda ana yawaita sabon Allah, ana ababe da dama. Idan ba tsarewa ta Allah, kana iya koma gidan jiya. Ina baka shawara ka bar wannan gari ka je gari kaza, can ke da kai bayun Allah masu bautar Allah, ka bauta wa Allah tare da su. Sai ya ji shawarar malam, ya kama hanya. Yana tafi saman hanya sai mutuwa ta riske sa. Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai mala'iku guda biyu na azaba suka zo da guda biyu na rahama suka zo. Kowanne na jayayyar na cewa nasu ne. Mala'ikun azaba na cewa nasu ne, mala'ikun rahama na cewa nasu ne. Suna ta jayayya, sai Allah ya turo mala'ika a sifar mutum. Sai ya zo ya tambaye su me ke faruwa, suka ba shi labari mutum 100 ya kashe, zub da jinin mutum 100 ya kashe, kuma ba bisa haƙi ba. Haka a ba mu shi mu tafi da shi wuta. Mala'iku rahama suka ce ai ya zo ya tuba, ya nemi Allah ya buwa. Sai wannan mala'ikan ya ce yanzu dan a auna a gani, a duba a ga da inda ya fito zuwa inda zashi ko ina ya fi kusa, da inda ya fito zuwa inda zashi ina fi kusa. A ƙarshen hadisi sai aka nuna cewa inda zashi ya fi kusa da inda ya fito. Sai ya ce mala'ikun rahma, ku karɓe sa ku tafi da shi. Rabin Allah ce kuma aljanna ya shiga. Ƙarshen dai al'amarin aljanna, ba abin da ya taɓa yi fa na alkhair ba, kawai ya toma Allah subhanahu wataala ne. Haka jama'a, idan mutun yayi wa Allah laifi, duk girman laifi, kakka ji kunyar roƙon Allah shi yafi maka. Qul ya ayyuhal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Haka ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Allah ce ya ku wasu kai laifi a kawunan su, suka aikata sabo, Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah, kaji cewa Allah ba zai gafarta maka ba. Kaka sa ranka cewa duk abin da kake Allah ba zai yafi maka ba, ba abin da Allah bai yafewa. Bukatar dai ka tuba da gaske. Allah ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Duk wani laifi a duniya da mutum zai yi, in ya roki Allah subhanahu wataala gafara, Allah zai yafe masa. Jama'a ku dibi yanzu misalin, ku dibi zamanin Annabi Muhammad, an yi mutane da sun yi kafirci, daga baya suka tuba, suka dawo suka yi musulunci, kuma wallahi Allah ya ba su aljanna. Gumaka suka bautawa a baya, sun bautawa gumaka a baya, gumki, kasan duk cikin laifi ba laifin da ya kai shirka ko, amma suka yi wannan abin kuma Allah suka tuba ma Allah, kuma Allah ya yafe musu. Shi duk abin da mutum zai aikatawa na rayuwa na sabon Allah, to in ka aikata ka roki Allah shi gafaran, Allah zai yahe maka. Sai dai abin da ba a buƙata, kaji ka kuskura ka sake waiwaye akan wannan laifi, ka wuce kawai. Allah ce fala fantaha falahu ma salafa, abun da ya aikata watan Allah ya rage ya an wuce wannan abun. Taqaddama min almu'amalat allati fa'alaha qabla an tublughahu almaw'ida, wannan an riga an shude sa, tunda Allah kaida ce innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Sai Allah ya ce wa amruhu ila Allah, al'amarinsa sha'aninsa kuma yana wajen Allah subhanahu wataala. Duk wanda zai wannan sha'aninsa na wajen Allah subhanahu wataala. A wannan ibarar, wannan jumlar, malaman tafsiri sun yi saɓani akan kauli guda huɗu. Da Allah ya ce wa amruhu ila Allah, to wani al'amarin ne ake zance akan sa? Kalmu amruhu ila Allah, muka doka ai abunda ya aikata na gafara da kuma fuskantar al'amarin sa na gaba yana hannun Allah subhanahu wataala. Sai suka ce ai wa amruhu ila Allah, wannan damirin alha amruhu ita ha'un to ta'udu ila riba, tana komawa ne gun riba.
Ai bi ma'ana wa amru riba ila Allah. Sha'anin riba game da haramtar da riba al'amari ne wanda yana wajen Allah subhanahu wataala. Abane wanda yana wajen Allah subhanahu wataala. Wasu ka ce a'a, wa amruhu ila Allah ai da mirun aidun ila ma salafa. Abinda ya aikata to al'amarin sa wannan na bayan abinda ya aikata yana wajen Allah subhanahu wataala. Allah zai dubi niyyarsa ne a ga da wace niyya ne ya aika ya tuban, sai Allah shi yafi masa. In kuma ya cancanci Allah shi masa azaba, sai Allah shi masa azaba. Domin Allah yana dubin zukata ne. Inna Allah ta'ala yanzuru ila la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya dubin jikinka, ba ruwan Allah da girman jikinka da namanka da rashin jikinka, shi Allah bai damu da wannan ba. Kuma ba ruwan Allah da kyawunka, kai kyakkyawa ne san kowa kiwar bata samu, ba ruwan Allah da kyawunka. Abinda Allah yake dubi zuciyarka ce. Allah abinda yake duba zuciya ce. Yasa jama'a wallahi kada mu yi wasa da roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana zuciyarmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana roƙon Allah, yana cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya kai mai juyar da zukata, domin ya tabbata a hadisi har yau cewa zukatan bayun Allah baina isma'ir Rahman, suna tsakanin yatsun Allah subhanahu wataala. Ashe kaga Allah na da yatsu, sai dai ya yatsun Allah suke, wannan ba mu da ilimi akan su, kuma ba mu kutsa cikin wannan abun. Aqida ta Ahlus sunna take, baka kutsa cikin wannan abun. To zukatan bayun Allah suna tsakanin har an yatsu na Allah subhanahu wataala, yuqallibuha kaifa yasha. Allah yana jujjuyar da su daga dama. Da wannan sai annabi yake roƙon Allah ya ce ya wanda ke juyar da zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan bautarka. Jama'a mun fahimta? Da haka Allah zuciya yake dibawa. Ka tuba, Allah na dubin zuciyarka. Kusa akwai tuba na ba dan Allah ba, akwai tuba dan wuya. Kamar suke cewa wai duk wata tuba dan wuya ba lada ko? Ba shakka haka ne wannan. Duk wanda ya tuba ba dan Allah ba dan wuya, ba lada. Misali, karo da zata bar katurwanci ba dan Allah ba sai dan an canye moriyar gangan jikinta. Irin wannan tuban nata ba tuba ba ne. Al'ana sai yanzu ake tuba da duniya ta zai miki la'asar harama. Irin wannan tuban ba a kiransa tuba. Tuba ne don wahala. Ana so ki tuba lokacin da kike cikin yin wannan abun, a lokacin da mutum yake sabon, a lokacin ake son ya bar sabon. Ina fatar mun fahimta. Allah ya taimake mu. Wasu ka ce a'a, ad-damir yaudu ila ala dhir riba, ma abucin riba ake ne. Ma'ana duk wanda faman ja'ahu mau'izatun min rabbi fanta falahu ma salafa wa amruhu, al'amarin mai cin dukiyar riban yana wajen Allah subhanahu wataala. Cikin Allah subhanahu wataala yuthabbitahu ala al-intiha, Allah ya taimake shi ya samu ya bari. Kusa akwai zunuban da sai ka roki Allah subhanahu wataala ya taimake ka akan barin su. Kaga ne akwai wasu laifuka da sai mutun ya nemi taimakon Allah ya taimake su akan ya bari. San kuma duk laifi ka nemi taimakon Allah a cikin sa akan ka bari. Saboda shi Allah shine wanda in ya ga dama, dan ba a sanya Allah tilas, ba a tilasta wa Allah. Ganin daman Allah ne abin da yake so. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka Allah yake cewa faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa akan cewa dukiyar riba haramun ne, ta'ammuli ta haramun ne, amsarta haramun ne, karɓa haram, bayarwa haramun ne, hatta shaidar ma haramun ce, fantaha, sai mutun ya daina. Kana bankin da ake ba da bashi ana kawo kuma dukiyar riba, sai kaji an ce maka ai cin dukiyar riba haramun ce, sai ka bari. Ka san tunanin wani ba, yanzu ni ina an doke ni aiki banki, kuma banki yana ta'amuli dukiyar riba, kuma ko na san gani yake wai in ya bari to ya ci mi. Malam suka ce wannan abun, wannan maganar na nuna cewa ashe bai san girman Allah subhanahu wataala kuma bai da imani. Domin ba wani mutum a duniya face arziki sana wajen Allah subhanahu wataala, babu shi. Wama min dabbatin illa ala Allah rizquha. Ba wata halitta a duniya face arzikinta na wajen Allah subhanahu wataala, babu shi. Duk duniya kowane mutum, kowane makhluki da yake takawa a doron ƙasa, mutum ne, aljanne, dabba ce, arzikin sa yana wajen Allah subhanahu wataala. Kuma kafin ka zo duniya, kafin a halice ka, tuni Allah ya sa an rubuta a lauhal mahfuz ga abin da zaka yi.
Arzikinka Allah ya riga ya rubuta maka. Shi yasa wallahi alazim na daga cikin rashin imani, na daga cikin rashin imani ai kaji cewa wani hana ka samu wani alkhairi a rayuwa. Ba ƙaramin rashin tauhidi ba ne, rashin sanin waye Allah, kaji cewa ai wane ya tare maka samun ciniki. Idan za aka waye gari kana ganin kamar wai dan wane ne baka samu ciniki ba, to wannan ka je ka binciki imaninka, wallahi alazim baka da imani, dan baka san waye Allah ba. Shi Allah ba ruwansa, shi yake baiwa wanda ya ga dama, yunfiqu kaifa yasha. Allah yana ciyarwa, yana bayar yadda ya ga dama. Eh, Allah yana bayar yadda ya ga dama. Ashe ya kamata mu gano cewa idan kana ta'ammali da abin da yake na haramu, sai ka ji cewa babu kyawu, abin da yake naka shine kake ka tsayar. Jama'a dai wannan banki da aka doke ni dai, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Naji an ci cin riba da wanda yake rubutawa, ni na kuma ni ke rubutawa ne kashe, haka ne na yi kashe kuma na ba da kuɗin, to ina cikin tsinuwar Allah. To tunda haka ne na daina wannan aiki. Wallahi alazim duk wanda ya bar abu dan Allah subhanahu wataala ko to awadahu Allahu khairan minhu, sai Allah ya misanya masa abin da bisa alkhairi. Idan ka bar abu dan Allah, man taraka amran lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar abu dan Allah, dan Allah ka bar abu, in dai manufar Allah ce, ina rantse maka da Allah ya da manzon Allah bani, sai Allah ya canza maka abin da ke wancan alkhairi. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wannan ya rage naka ko ka gano wannan ko ka gano, amma dai alƙawali ne na Allah, in har zaka bar abu dan shi, to sai Allah ya baka abin da yafi wannan abun alkhairi. Zaka jama'a mu sa a zuciya mu cewa arzikin mu na wajen Allah subhanahu wataala, babu wanda Allah yake hadawa wajen a baka arziki, babu shi, babu shi. Shi arzikin kawai ne, ai kasuwanci duka asbabu ne, amma arzikin yana wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai ce fantaha, sai bari, falahu ma salafa, abin da ya gabatar yana gun Allah subhanahu ya wuce, an riga an shude, an wuce wannan abun, ya ci bulus abin da kai na baya. To wannan babu laifi, ba za a kama ka da laifi ba akan abin da ka aikata bisa rishin sani. Wa amruhu ila Allah, kuma al'amarinsa yana wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wa man ada.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji subhanahu wataala ke cewa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Duk wanda ya koma zuwa ga cin dukiyar riba bayan ya ji wa'azi, wa'azi bai masa amfani ba, bai amfana ba da abin da aka karantar da shi na wa'azi, ya ci gaba da cin karɓar cin cin ya ci gaba da karɓar dukiyar riba shina bayarwa. Kusa riban da mun yi bayani ta ko muka ce na daga cikin nau'in riba ka ba da bashi in za a maido maka a karo, muka ci haramun ne, saboda ƙa'idar kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, kuma fa ko kuma fa huwa haramun. Duk bashin da zai jayo ai maka ƙari, to wannan bashin ya haranta, haramun ne ka karɓa, haramun ne a baka. Ina fatar mun fahimta. To wanda ya ji wa'azi sai ya tafi ya karɓa, musamman ma ma'aikatan mu na gwamnati suna da wannan matsalar ƙware da gaske. Har mu zaka mutum zai je banki ya ciyo bashi, kuma kowa fa ya sani akwai wannan ƙarin. In aka baka miliyon 1, to in zaka mayar namanta ko miliyon 1 da jika 100 ne ko biyu ko da jika 100 shi na manta. A bankuna duk banki aka baka bashin miliyon 1, to zaka maido miliyon 1 da jika 200 ko miliyon 1 da jika 100 shi na manta. Kaga wannan ƙarin da zaka bayar haramun ne, Allah ya tsine wa mutum akan wannan. Shi kuma daraktan bankin gaba ɗaya da ya yarda ya tafi a wannan halin, shi ma Allah ya tsine masa albarka. Ke sekin da shi ke amsar sheke yayi sinye yayi kashe ba kuɗi, shi ma Allah ya tsine masa albarka. Ina fatar mun fahimta. Haka manzon Allah ya ce la'ana Allahu akilar riba, la'ana Allahu akilar riba, Allah ya tsine mai cin dukin riba. Duka tsinannu ne a wajen Allah subhanahu wataala, tsinuwa ta gaske kuma wallahi. To akwai wanda ba zai gaji suna ta tawili, suna ta tawili su ce ai ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Na taba jin wani da ya ce ad-darurat tubihu al-mahdhurat, ai larura tana kauda abun da yake Na kuskure ne. Ko kun fahimta? Eh, yanzu wai ana son aiwa ayi ma abun tawili. Wannan sai ya ce maka kuma wannan fa kawai zai zo ya ce bashi ba dun kuma sai dai ya sai mota ba. Sai dan ya saya mota. Wani kawai bashin da zai ci kawai ba dan komai ba ne, sai dai kawai ai ya sai ya sake mashin ko ya wani abu. Wani kawai a'a, wani ne ke biki sai ya ci bashin dan a hole. Ina fatar mun fahimta. Kai hatta irin wannan abun da ake kafin ayi albashi, ko ga banki suna da wata zamba, in ba ka kiyaye ba sai a jibga ka cikin musiba. Eh, in mutum ba ya kiyaye ba sai a jibga cikin wata musiba. Muna tare da wannan aka taba kiransa a bankin da yake, aka ce zo a bashi rancen miliyan 5. Rancen miliyan 5. Ma'aikacin gwamnati ne, matriki na da matriki, za a dinga cirewa cikin albashin sahara. To idan mutum bai fahimci hadisi na ganin ai abun kamar taimakon ka aka yi. Shi kuma ai mun nan makaranta hadisin ko muka ce dirhamu riba, dala ɗaya da mutum zai tsiri ta riba, to zunubin ta daidai yake da zunubin karuwa guda 36. To wanda za a ba miliyan 5 ya maido miliyan 5 da jika 900, ai ba sai an ce maka tsiran ne ba ne. Shi za ka ga galiban irin wannan Allah ya jarba da wasu ka jarbi kansu da wannan musibar. Wani Allah wani gida ne zai sai, Malam Jabir, wani gida zai saya. To ni na ga mutanen da ta wannan hanyar sun sai gida kuma an saida shi. Saboda za mu zo kan ayar gaba, yamhaqullahu riba. Ai duk abin da aka sa riba ciki, to malam ba a kai labari, wallahi ba a kai labari. Allah ya samu wani lafiya. Haka wa man aada, duk wanda ya koma akan da ta'amuli dukiyar riba bayan wa'azi ya zo masa, to ya cancanci ukuwa daga Allah subhanahu wataala. Daman shi Allah idan ya maka bayani ko yasa ake maka bayani cewa abu kaza kaza ne, sai kuma ka aikata abin da shi Allah ba shi yake da buƙata ba, to na daga cikin abin da ke jayo ukuba azabar Allah subhanahu wataala. Shi sala ce fa ulaika ashabun nar. Kalmar ulaika ashabun nar jumla ce khabariya insha'iyya, labari Allah ke bayarwa. In kana son ka ga 'yan wuta, ka samu ganin dan wuta tun nan duniya wanda shi dan wuta ne aka tashi kiyama, to kawai Allah ya ce ka samu mutumin da ya san ta'ammuli dukiyar riba haramun ne kuma yake ci. To Allah ya ce ulaika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abuta wuta, su ne wanda Allah subhanahu wataala zai sanyawa a cikin wuta a ranar tashin alkiyama. A wannan a ƙarshen wannan ayar al-Imam Sa'idi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa malamai sun yi saɓani game da tabbatuwar ahlul kaba'ir cikin wuta, saboda ai cin dukiyar riba kabira ce min al-kaba'ir, zinubi ne daga cikin manyan zinubai, tunda har annabi ya hada shi cikin zunubi guda bakwai, ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci laifi guda bakwai masu halakar da mutane. Aka hada riba da shirka da sihiri da kashe rai da cin dukiyar marayi da yi mace mai mummuna kazafi, mutum ne kirki kuma ta kazafi, aka hada, ai ka san ba ƙaramin al'amari ba ne. To shin ɗan masu kabira sun tabbata cikin wata jahannam ko ba za su tabbata ba, masu aikata manya-manyan laifi? Wasu ka ce a'a, duk laifin da bai kai shirka mutum bai tabbatuwa cikin jahannama. Duk laifin da ba shirka ba ne to ba zai sa mutum ya tabbata. Kusan kalmar tabbatuwa khalidina fiha, to kalma ce mai girman gaske, Allah ya kare mu. Amma su masu cin dukiyar riba ba shirka ba suka yi, a'a kabira ce suka aikata, amma wannan abun zai sa su tabbata cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Za su tabbata, yaga ce hum fiha khaliduna, su in suka shiga cikin wutar ba a san ranar fitowa su ba har abada. Kuma jama'a hutar nan dai an sha mana bayanin ta ko? Nan makaranta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙorin dan wuta, haƙori dan wuta, haƙori dirs, haƙorin dan wuta ya kai dutsen Uhud girma. Ya fi wai kai masallacin nan shi 8 ko 10 shi. Haƙorin dan wuta ya da guda, da guda ya fi dutsen Uhud girma.
Tsakanin efolkin dan wuta ta dama da efolkin ta hagu, manzon Allah ce kamar tafiyar kwana uku ne. Za a jibge, za a ƙara masa girma ne dan Allah ya ji daɗin jibge da a jibge shi cikin jahannama. Allah ya samu mu wanye lafiya. Haka Allah ce hum fiha khalidun, su masu tabbatuwa ne a cikin wutar har abada. Ku jama'a, ba masu cin dukiyar ba kaɗai ba, hatta masu ta'amuli da kasuwancin da Allah ya haranta su shiga cikin wannan babin. Mun nan mu karanta kasuwancin da ya haranta a musulunci, kuma har yanzu al'umma ta mayar ma abun al'amari, musamman ma irin kasuwancin baka da abu ka kai kasuwanci da kuɗin mutum. Wannan nau'i ne na riba, haramun ne. Har yanzu ina ganin ƴan kasuwan ba su fahimci wannan kadiyar ba. Na baka da abu a zo sayan sa gunka, sai ka amshi kuɗin kiliyan ko ka bar masa kuɗin sa, sai ka je wajen mai shago ka amso kayan, ka zaka ka saida ma, kai ka amso kan sari, ka zaka ka saida ma shi kiliyan kin, sai ka karɓi kuɗin, ka cire naka riba, ka kai ma mai kaya kuɗin sa. Wannan abun riba ce, haramun ce. In mutum bai bari ba, shi ma shi na cikin muhum fiha khaliduna. In kana son kai kasuwanci, shine ka ba sa kuɗi kai, in ka zo ka saya, tunda ai bal suka ce matsalar idan ba a saya ba, idan kilenkin bai sayi ba, zaka je ka shaka ne a shagonka, zaka maida wa mai kayan ne ko? To shi kuma kasuwanci ai ba a haka nan, dole sai ka ba da kuɗi yadan biyadin. Haka ne bace, yadan biyadin, hannu da hannu. Kai wallahi akwai malaman da suna ganin ka zo shago ka ba mai shago ka kuɗinka, shi minti 2 baka kaya ba, wani ɓangare ne na riba. Suna ganin kawai ya ɗauko kayan, nuna masa kayan, ya ɗauko kayan yana miƙa maka, kana bashi kuɗi. Kuma da saboda annabi ya ce yadan biyadin, hannu da hannu, ga hannun kuɗin ga hannun kayan, kana danka mai kuɗi kana karɓar kaya, amma ka basa kuɗinka ya je ya dan kewaye, suka ce wannan shi wani ɓangare ne na riba. Ai shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam suke cewa na tsaya akan ƙofar aljanna, sai daga mafiya yawan waɗanda suka shiga aljannar almasakin, talakawa ne, miskinai. Sai ce ma'abuta kuɗi ɗan kasuwa kuma mahbusuna, Allah ya tsare su, suna can wajen Allah, Allah na bincike. Saboda irin wa'annan ababen da ake ta yi. Annabi ne shiga aljanna cewa Abdurrahman bin Auf, mun jima muna jiranka, mun jima. Kadibi Abdurrahman fa, Abdurrahman bin Auf shina cikin al-ashara al-mubashirin bil janna. Amma annabi ya ce masa, ya Abdurrahman, mun shiga mu da sahabbai har aka ce ana ta cin abin nan moriyar aljanna baka zo ba. Sai ce manzo Allah, ina hankalin sai tashi, ina ya ce kana can Allah na maka hisabi. Eh, kana can Allah na maka hisabi. To shi yasa wallahi alazim ɗan kasuwa su kiyaye, bai halitta ka shiga cikin al'amari face kai tambaya akan sa ba. Sha'anin kasuwanci abu ne wanda musulunci bai bar sa ba, bai bar sa ba haka kara zube kai yadda kake buƙata. A'a, a kullun kar kuma manta akwai ababe guda biyar da musulunci yake lura cikin mutane, ad-daruratul khams. Musulunci ya zo yayi kariyar hankalinka, mutuncinka, dukiyarka, addininka da kuma rayuwarka, jininka. Wa'annan abubuwan musulunci na kula da su kware da gaske. Bai yarda ba a taba maka su, kuma bai yarda ba kai ga sake a taba maka wannan ababen. Ina fatar mun fahimta. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu, kuma Allah ya kare mu da ta'amulin dukiyar riba, kuma Allah ya sa wannan saƙon ya kai a kunnan inda ya kamata ya kai. Sai Allah ya ci aya ta gaba a ramma.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa yamhaqullahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah ce yamhaqullahu ar-riba. Allah subhanahu wataala yana tafiyar da albarka ta dukiyar riba, duk dukiyar da ke da kwai riba a cikin ta, Allah yana tafiyar da albarkar wannan dukiyar. Ita karan kanta dukiyar da kuma shi mai dukiyar, Allah na zare albarka a cikin duk dukiyar da ke da riba, sannan kuma Allah yana zare albarka a rayuwar wanda yake cin dukiyar riba.
Jama'a mun fahimta? Duk wanda yake cin dukiyar riba ba albarka a dukiyarsa, kuma a rayuwarsa ma babu albarka. Ko da zai ciyar da dukiyar a wajen aikin Allah, ya je yayi umara, ya je yayi aikin haji, yayi kaza, yayi kaza, a suka ce wannan abun Allah yana ƙara masa guzuri ne a cikin wuta, dan da haramun akai Allah baya karɓa. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya son duk abin da baya da tsarki a cikin sa. Duk abin da bai da tsarki, kai mai cin dukiyar riba wanda kuɗin sa akwai riba, in zai shekara 100 kullun sai ya je maka kada kullun sai ya je yayi umra ya je ya dawo, ina rantse maka da Allah, Allah bai buƙatar umarsa. Saboda ba aikin duk zai gabatarwa, hatta ya ci abinci, ka san yanzu ka ciyo abinci ba, ka zo ka yi sallah sai Allah ya baka ladar wannan abincin da ka ce ko? To shi in ya ci abinci yayi sallah, zunubi za a ƙara masa. Idan mutum ya ci dukiyar riba yayi ibada, ana ƙara masa zunubi ne. Allah ya kare mu. Allah ce yamhaqullahu riba, Allah yana cire duk albarka a dukiyar riba. Ita zaman to tana ga cikin kuma abin da ke jayo hasara a rayuwar mutum, rayuwar karan kanta da kuma dukiyar baki ɗaya. Riba na daga cikin abin da ke jayo mutum asara a kasuwancinsa, na daga cikin abin da ke jayo masa asarar imani. Ai ba asara mafi girma a rayuwa kamar a ce mutum yayi asarar imaninsa. Tunda da wannan imanin za a zo gobe kiyama Allah ya ba mutum shiga aljanna, to shi mai cin dukiyar riba baya da imanin da Allah zai ba shi cikin aljanna. Al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarƙashin wannan ayar da Allah ya ce yamhaqullahu riba, ayati yuzhibuhu imma bi an yuzhibahu bil kulliyya, ko Allah ya tafi da dukiyar baki ɗaya, Allah ya kawo silar watsewar dukiyar baki ɗaya. Da ana kiran shi mai kuɗi, ana alhaji wani, amma saboda cin dukiyar riba da yake yana ta'amuli dukiyar ribar, sai Allah subhanahu wataala ya wargaje dukiyar baki ɗaya, sai ya dawo yanzu ba aikin da ke sai ka mishi. Sai a tafi da dukiyar da shi ne mai gida, ana ta abubuwa, shi ake ma komi, amma yanzu sai Allah subhanahu wataala ya amshe komin, sai da yanzu jiran yake yi a zo a saya ya kai mishi ko ya dillanci. Ko kun bayyana? Ina ganin ba ku lura cikin ayoyin Allah ko? Wannan ya sha faruwa da mutane da dama. Wanda suka sani sun sani. Abin ya faru, ya sha faruwa ba tun yau ba, kuma ba nan garin ba, a hurare da dama. Sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Ko kuma a'a, Allah ya cire dukiyar, ya cire, ya sanya, ya cire albarka a dukiyar. Sai ga dukiya Allah ya tara wa mutum, an bashi dukiya amma ba albarka. Kusan albarkar dukiya? Ai albarkar dukiya shine mutum ya ci ko ya koshi, ka ci ka more, ka auri mata masu kyawu, ka gina gida lafiyayye, ka taka mota iya son ka, ka taimaka wanda Allah ya kaddara ka taimaka ma a rayuwa. Ba shi ba ne jin daɗin duniya. To shi mai cin dukiyar ba wannan ma Allah hana mai yake shi ya mo dukiyar ma bai more ta, bai iya amfani da ita. Ga dukiya an tara, ya tara kaddarori bila adadin, amma ya ci mai kyau ya zo a buge masa kilan nama shi kadai ya tashi da shi bai iya ba. Sai dai yana jira ina ake walima. Ba ka ba ne? Wallahi irin mun sha ganin ire-ire su da yawa malam. Allah ba su dukiya, amma saboda ana abin da bai kamata a dukiyar, mutum ba zai iya ci da kansa ba, ba zai iya sa da kansa ba. Sai na ganin kawai arama yanzu kamar arama a gashi da riga kaza, bai wani abu na kasuwanci, kawai Qur'ani yake karantawa, shi na sa manyan kai kaza. Yo ai albarkar a nan take alhaji. Albarkar a nan take. Ai Allah ba zai ba mutum Qur'ani ba kuma Allah ya walakantar da shi. Ba ga ba ne? Allah ya dacar da mu. To Allah yana cire albarka a rayuwar da dukiyar baki ɗaya, sai zaman to shi baya iya more dukiyar baki ɗaya. Gashi nan ya tara. Ya wallahi akwai wanda fa shi ya ci da kansa ma, ya ci da kansa. Ga kuɗi kamar su yi magana, ya ci da kansa amma ba zai iya ba. Naman dala 100 mai nama in ya ba zai iya ce a yanka ba, zai iya ba. Sai dai yana jiran wani ya saya shi ya sa hannu. Ai kaga daga nan an tafi da albarka ko? Ba dala ba ka ba ne. Wanda ya tara miliyuka miliyuka zaman to bai iya ci da kansa, ai na amfanin dukiyar. Allah ya ce Yamhaqullahu riba, sannan kuma Allah zai masa azaba da wannan dukiyar a nan duniya, sai da to gadin dukiyar da yake tai shi aikin shi a dukiyar kawai, malam gadi, shi mai gadi ne da wannan dukiyar kawai, yana yara na ta jiran Allah ya kashi giwa su ci nama. Ya tara amma ba zai kace ai kuɗin suwa ne, sai kira ai kuɗin suwa ne, mu gaji ne muke, kuma haka ne gadin yake tai musu. Saboda shi bai ci mai kyawu, bai isa mai kyawu, bai taka mota mai kyawu. Akwai wanda fa kawai bai isa riga tsare da saboda kana cewa yana da kuɗi. Ai wallahi duk wanda bai mari kuɗin sa ba ko Allah ya baka kuɗi a duniya, baka ci mai kyau ba, baka sha mai kyau ba, baka aure masu kyawo ba, baka taka mai kyawo ba, ko mota lafiyayya baka shiga mai kyau ba, to ina jin kai da gangar jikinka gaban Allah ma akwai hisabi, baka more duniya ba. Yo miye duniyar baka ba ne kawai in Allah ya baka malan sa wala tansa nasibaka min ad-dunya. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Allah ya baka kawai ka more ka sa. Wani fa yana nan a tufafi ma kawai sai da ta ayi ma Allah godiya, haka kuma zai goge tsofin tufafin sai ya wanke, kuma sai a kalle sa ba kalle ka ba. Duk mai cin dukiyar riba Allah subhanahu wataala ya cire albarka a rayuwarsa, kuma Allah yana masa ukuba da azaba da ita a duniya, sannan kuma idan aka je kiyama Allah ya azautar da shi. A ƙarshen wannan ayar sai al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan ayar cewa qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Allah ce kace da su la yastawi al-khabith wat-tayyib, abu mai kyawu da abu lala, abin kware da abin wanda yake mummuna ba sa daidaituwa. Kudin da aka nema ta hanyar kasuwanci tsantsa ba riba a cikin su, malam ba yake da kuɗin da zaka kuntatawa bayin Allah ba. Allah ce walau a'jabaka kathratul khabith, koda ko kana ganin kyawun ita wannan mummunan abu. Allah ce waj'alul khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumuhu jami'an fi jahannam. Allah na tara mummuna da mummuna, lala da lala, sai Allah ya runkuda ya tunkuda su cikin jahannama baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ce wa yurbi sadaqat, kuma Allah subhanahu wataala yana renan as-sadaqat. Ya ga ce yurbi ma'ana Allah yana ƙara mata albarka, yunmiha wa yanzil albarka. Sadaka Allah na duk mai sadaka Allah na sanya albarka a zuci a dukiyarsa. Duk mai sadaka Allah yana sanya albarka a dukiyarsa. Maza ce ma naqasa malun min sadaqa, sadaka ba taba rage albarkar dukiya ba. Kuma ka lura ka gani a lokacin da kake yi sai Allah yayi maka. In Allah ya baka baka yi sai Allah ya kale ka. Sunna ce ta Allah. In ko an baka sai dai bin babul istidraj da Allah ya kama ka da laifi. Amma bayan Allah na gari Allah na taimaka musu wajen infaki, wajen yin sadaka. To duk wanda yake yin sadaka Allah na sanya albarka cikin abin da ya bayar. Ya jama'a mu ji da kyau, idan dan annabi Adam ya mutu, idan ya zo alkiyama ya ga lada kala kala, kusan lada ma kala kala ce fa, lada kala kala ce. To idan aka wano mutun ladarsa ta sadaka, zai nemi Allah subhanahu wataala ya ce ma Allah ina ma ka medo ni duniya, Allah in yi ciyar da abin da ka bani. Shi sa Allah yake cewa a ƙarshen munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Yace Allah ka bani dama duk abin da na mallaka a duniya ne sadaka da shi, na raba sa. Ba abin da yake tara lada kamar sadaka. In kana son ka samu lada mai dimbin girma a wajen Allah subhanahu wataala ko kai sadaka, kai sadaka. Saboda Allah na renon wannan, Allah yana ƙara mata albarka, kuma Allah yana yawaita ta. Mun karanto ayar a baya, wai subhanahu wataala yana lillinka ladar mai sadaka. Dala ɗaya in ka bayar dala guda, sai Allah ya baka lada 700, 7,000, iya adadin niyyarka, iya adadin niyyarka. Allah na dubi niyyar da kai ne. Jama'a yin sadaka, maza ke cewa Allah yana sanya albarka wa dukiyar da ake sadaka, ko sadakar da aka yi, Allah na kula da ita, komai karanta ta Allah ya ta kula da ita, yana sanya mata albarka, yana ƙara albarka har ta zama to kamar ƙaton dutse. Dala ɗaya in ka bayar da ikhlasi, sai Allah ya dinga sanya wa abun albarka, ya dinga sanya wa abun albarka Har wannan abin ya zamanto kamar katon dutse. Allah ya taimake mu. Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah subhanahu wataala baya buƙatar kowane, Allah bai son dukkanin zuciya wanda ke mai yawan sabo cikin aiki da kuma zance. Allah baya son duk mai wanda yake yawan takafircewa, wannan zuciya take kafirci a wajen aiki da ma wajen furta. Sannan kuma athim, wanda yake yawaita sabon Allah subhanahu wataala, Allah baya son sa. Akwai sauran lokaci? Sauran minti 5. Ba da mu makaranta waccan ayar ko mu kwana a nan. To Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Daga jama'a mun ji iya abin da ya kamata mu sani, yana cewa dukiyar ba ta sa mutun yayi arziki. Ko da kaga yayi arzikin, to ka jira ƙarshen al'amarin, Allah na cire albarka a cikin wannan dukiyar, kuma babu inda za ya je a rayuwa. Sannan kuma wannan dukiyar Allah na ba sa ita ne dan ya ji daɗi masa azaba, kuma wannan dukiyar azaba ce gare sa. Ai malam, duk dukiyar da baka iya taimako a cikin ta, wallahi ba dukiya bace. Duk dukiyar da baka iya taimako da ita, kuma baka iya yin aikin alkhairi. Kusan fa wallahi alazim akwai mutanen da Allah bai buƙatar aikin alkhairin su. Allah ya ba mutum dukiya, amma a ce a bayar a bayar bi iya ba, to ya binciki dukiyar. Kuma daga cikin hanya mafi sauƙi jama'a dake sa mutun ya nisanci kansa da dukiyar riba, inji malamai, akwai hanya ta dibin girman Allah subhanahu wataala da kuma irin kadibi irin azabar da Allah ya tanada wa masu wannan ta'ammuli da wannan abu. Idan kana son ka tsere laifi, daga cikin hanyoyi shi da kadibi irin abin da Allah ya tanada wa mai yin wannan laifin. Yanzu kadibi jahannama jama'a. Ai duk wanda aka kai jahannama, tabewa ta kai tabewa. Wanda duk Allah ya kaddarawa aka aikin sa ya jasa zuwa jahannama, ya halake. Annabin Allah ce za a zo da wanda yafi kowa jin daɗi a duniya, wanda bai taba sanin matsala ba a rayuwa, har ya mutu bai san abin da ake cewa matsala ba. A zo da shi gefen jahannama, gefe a biya da shi gehen jahannama sai gwanda ɗaya. Manzala ce in aka tambaye shi wai ka taba sanin daɗi, ce wallahi zai manta ya taba jin wani abu da ake ce ma daɗi a rayuwa. Ya manta abin da ake cewa daɗi a rayuwa saboda musibar wannan wutar. In har annabin Allah zai roki Allah subhanahu wataala ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, kai ka san ya cancanta ni da kai mu dage game da wannan addu'a. Kuma duk abin da zai kai mutun jahannama sai da Allah ya bayanin sa. Ba wani abu da yake tura mutun jahannama sai da Allah ya mutane bayanin sa filla filla, dalla dalla. Manzo Allah ke fayyace zancen. Ashe in kaga mutun cikin jahannama to shi yaso. In kaga mutun cikin jahannama wallahi shi yaso. To Allah ya kare mu. Allah ka taimake mu akan abin da zai kai mu aljanna. Allah ka nisa da duk abin da zai kai mu wuta. Allah ka sa ko kiyama masu sunata za mu ji ba za mu ganta ba. Allah ka sanya wutar ko kiyama za mu dinga jin sunata ne ba za mu ganta ba. Allah ka tsare mu da wuta. Allah ka sanya aljanna ce makomar mu. Ya Allah, yadda muke taruwa haka muna karatun alqur'ani, ya Allah ka tara mu aljanna da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Allah, muna kaba kafa da wannan karatun, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna. Muna ƙara yi ma wannan ƙasar tamu addu'a. Allah ka san halin da ƙasar mu take ciki. Allah, idan kowa a duniya yana kan wannan ƙasar, ya Allah kai ke yi ba ma iyawa, kai ke karewa ba ma iya kare kanmu. Ya Allah ka kare mu da sharrin dukkanin mai sharri da makirci mai makirki, ka sada mu dukkanin mutum da ke alkhairi da alkhairi ne gare mu da kuma addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu wanye lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.